Na huɗu shine abin da yake da alaƙa da karɓar jinginar gona, ba da karɓar gona ka noma ta a matsayin jingina. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya yaɗu a cikin manoma. Mutum ya baka ₦500,000 rance, ya karɓi gonarka jingina kuma ya dinga noma ta. Wannan yadda ake gudanar da shi haramun ne. Yadda ake gudanar da shi a da yawa tsakankanin manoman mu haramun ne. Ka karɓi bashin mutum, ka karɓi bashi, ka bawa da bashi ga mai gona, kai kuma ka karɓi gonarsa ka dinga noma gonar saboda ka bashi bashi, ko ba tare da wani wa'adi ba, ko ma da wa'adin, ƙardun jarra nafa'an ne, haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haramci a kai. Duk wani rance da ka bayar ya dawo maka da amfani haramun ne. Yana daga cikin mu'amalolin da suka yawaita tsakankanin manoma, sai su karɓi, musamman masu ƙarfi, sai su karɓi gonar mutane a matsayin jingina kuma su dinga nomawa. In har za a yi haka, sai an guje wa haramci. Shine ka karɓi wannan gonar a matsayin jingina, sai kuma ka dinga biyan kuɗin hayarta. Tana nan a matsayinka a matsayin jingina, domin ita jingina shi ake cewa aqdur rahan. Jingina ba akadi ba ne da yake tsaye da kafarsa. Ba inda ake samun jingina sai idan an samu wata mu'amalar a gefe, ko ciniki ya gabace ta ko kuma rance ya gabace ta. A nan ne ake samun mai jingina. Ko dai ka karɓi kayan mutane baka biya ba, ana bin ka bashi, ko kuma ka karɓi kuɗin wani baka biya shi ba, yana so ya tabbatar da cewa ka biya, sai ya riƙe kayanka. Amma ita karan kanta jingina ba mu'amala ba ce da za a tsayar da ita a karan kanta. Don haka bai halatta ka karɓi gona ta mutum a matsayin jingina kuma ka dinga noma ba tare da ka biya shi ba. Amfani da kadarar jingina, malamai suna da maganganu masu tarin yawa a kai. Sun raba ta tsakanin kadara da aka karɓa a matsayin jingina wacce take ana amfani da ita, tana kuma buƙatar a kula da ita, kamar dabba, kamar mutumin da ya baka jinginar jakinsa. To kaga dai jaki sai ya ci abinci, ko ba haka ba? To ya halatta ka ba wa jaki abinci, kai kuma ka ɗora masa kaya. Kamar mutumin da ya baka saniyarsa ta matar saniya mai shayarwa, tana buƙatar ta ci abinci kuma ana tatsan nono. To ya halatta ka bata abinci ka tatsi nononta. Akwai jinginar abin da baya buƙatar a kula da shi, kamar mutumin da ya baka jinginar filinsa ko ya baka jinginar gidansa. To bai halatta ka ce za ka zauna a cikin gidan. Saboda me? Saboda ƙardun jarra nafa'an ne. Ya baka rance kuma ya baka jingina. In ka amfana da shi, wannan gidan ai haya ya kamata a biya. Ka samu amfani na hayar a madadin ba da wannan rancen da kai. Don haka wannan abu amfanin da ka samu ya zama haramu. Nau'i na gaba na hanyar mallakar gona shine a iya samun gona a noma ta ta hanyar waƙafi. Ya zama gona ce da aka ba ta ita waƙafi don Allah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawara ga Umar bin Khattab radiyallahu anhu, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi bin Umara radiyallahu anhu, lokacin da ya samu wata gona a Khaibar, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam me zai yi da ita. Sai ya ce, to zaka iya sanya gonar hubusi, shi kuma abin da yake fita daga cikin ta kai tasbil ɗinsa, sai ya zama shi sadaka ne. To wannan ma gona ce da za a noma ta don makasudin samun amfani daga cikinta, amma amfanin ba na kowa.